بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu ya ƴan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba a wannan institution na Abu Yasir mai albarka, mai zuwa muku da daɗaɗɗen shirye-shirye na daban-daban masu ƙayatarwa. A yau za mu yi darasi akan, za mu tashi darasinmu akan Hisnul Muslim da bayani akan addu'o'in da suke cikin Hisnul Muslim. Za mu tashi akan addu'a ta 14, wacce ita ce du'a'ul khuruji min al-masjid. Du'a'ul khuruji min al-masjid ita ce addu'ar da ake idan mutum ya gama sallah zai fito daga cikin gida. Malam ya ce du'a'ul khuruji min al-masjid: bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم إني أسألك من فضلك، اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. البسملة والصلاة من حديث أنس بن مالك، والسلام وطلب الفضل من حديث أبي حميد وأبي أسيد، وطلب العصمة من حديث أبي هريرة. Addu'ar kamar yadda muka gani ba addu'a ce ta zo ba, haka ta zo a cikin hadisi ba, hadisi ɗaya aka samo addu'ar ba. Bi ma'ana kalmomin addu'ar an samo su a hadisai daban-daban. An ce bismillahi a cikin hadisin Anas bin Malik, wanda mun san waye Anas bin Malik. Sannan kuma wassalamu wa talabul fadl mun an same shi a hadisin Abi Humayd wa Abi Usaid, wa talabul isma an same shi a hadisin Abi Hurairah. Bi ma'ana fara bismillahi shi kadai ita ma ka an ai ita ma addu'a ce. To ita wannan addu'a ta bismillahi an same ta ne a hadisin Anas bin Malik. Sannan kiran sunan assalamu da salati da aka yi da kuma neman falala a gurin Ubangiji subhanahu wataala an same shi ne a hadisin Abi Humayd wa Abi Usaid. Sannan neman kariya daga gurin Allah subhanahu wataala, Allah ya kare mutum daga fitina, an same shi ne a hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Ma'anar addu'ar kuma bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, bi ma'ana na fara da sunan Allah kuma ina salati manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina roƙonka ka azurta ni da ka bani falalarka, kuma ya Allah ina roƙonka da ka kare ni daga sharrin shaitan ar-rajim, shine asimi min ash-shaytan ar-rajim, bi ma'ana ka kare ni daga shaytanin, daga shaitan, bi ma'ana daga shaitan iblis kenan. Ar-rajim kuma ma'ana jefaffe wanda aka tsine masa. Albasmala was salatu min hadith Anas, shine wannan bayanin da na yi. Basmala, bismillah da aka fara daga hadisin Anas aka samu, sannan kuma neman falala an same shi ne a hadisin Abi Humayd da Abi Usaid, sannan talabul isma kuma neman kariya an same shi a hadisin Abu Huraira. Qala at-Taybi rahimahullahu ta'ala: la'alla as-sirra fi takhsis ar-rahmati bid-dukhuli wal fadl bil khuruj anna man dakhala ishtaghala bima يزلفه إلى ثوابه وجنته فيناسب ذكر الرحمة، وإذا خرج اشتغل بابتغاء الرزق والحلال فناسب ذكر الفضل، كما قال تعالى: فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضله. To a nan malam yake ce mana abin da yasa a dalilin da yasa a addu'ar shiga masallaci dan adam idan zai shiga yake neman rahamar Ubangiji, yake cewa bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. To a nan kaga mutum idan ya shiga masallaci abin da ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe masa ƙofofin rahamarsa. To menene munasaba? Munasaba ko saboda ya shiga masallaci ibada zai yi. Idan Allah ya buɗe masa ƙofofin rahamarsa, to Allah na farko Allah zai taimake shi ya kore masa shaiɗan. Shaiɗan ba zai shagaltar da shi a sallarsa ba, ba zai hana shi samun ladan sallarsa ba. Na biyu, idan ya shiga kuma Allah zai saukar masa da rahama da nutsuwa da za ta sa shi ya mai da hankali wajen bautar Allah, wajen ibadar nan, ya ga yayi ta bisa karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi ta kuma da sharuɗanta da wajibanta. Abu na uku kuma, addu'o'in da zai yi a wannan ibada, musamman idan sallah ce, to idan rahmar Allah ta sauka sai Allah subhanahu wataala ya amsa wannan addu'o'in. To kaga mutum ya shiga, kaga a taƙaice wannan addu'a tana nufin Allah ya ba wa mutum sa'a a addu'arsa, Ya samu ya sa'a ya ci ribar wannan ibadar, ya yi ibadar nan ba tare da an samu matsala ba, ba tare da shaiɗan ya shagaltar da shi ba, ba tare da ya shiga tunanin duniya ba, ba tare da ya samu ɓacin rai sun yi wa saɓani da wani a cikin masallacin ba idan ibada ce, ba tare da an same shi da wata matsala ba. A'a, ya yi addu'a, a'a, ya samu ya yi bautan nan ko ya yi ibadan nan bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda ya dace a yi ta. To kaga wannan ya dace da idan mutum zai shiga masallaci ya nemi rahama da albarka a gurin Allah, Allah ya bashi tawfiki wajen yin ibada. Malam ya ce mana kuma munasaba ta kuma cewa idan mutum ya fito ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlik, so da ya gama sallah yanzu kuma zai fita ya nemi, ya fita neman abin nan, ya neman abinci. Shi yasa aka ce si kaga Allahumma inni as'aluka min fadlik, ya Allah ka buɗa mun, ka bani arziki, ka buɗa mun. Shine abin da wannan addu'a take nufi. As'aluka min fadlik, ya Allah ka bani falala, sannan ka buɗa mun, ka buɗa mun hanyoyin samu. To kaga tunda neman arziki zai tafi, to ya dace da yi wannan addu'a. Shine malam ya kafa mana hujja da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ku yaɗu a bayan ƙasa ku nemi arziki a gurin Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Addu'a ta gaba da za mu shiga shine zikirin da ake faɗa da ake ambato lokacin kiran sallah. Na farko dai mun san idan ana kiran sallah abin da ake so mutum ya yi shine ya rinka maimaita abin da mai kiran sallah yake cewa, saboda kiran sallan asalinsa zikiri ne. To ka rinka maimaita wannan zikirin. Wannan zikirin idan mutum yana maimaita shi, na farko an ce ana sa ran mutum idan yana zikira, yana ambaton wannan zikirin, yana maimaita kiran sallah lokacin da mai kiran sallah yake, zai samu shafa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malam ya ce mana zai rinka bin mai kiran sallah, yana bin sa duk abin da yake cewa, sai dai in ya zo hayya ala sala da hayya ala falah, to kai da kake ji ba za ka maimaita ka ce hayya ala sala ba, sai dai ka ce la haula wala quwwata illa billah. So da kai ake kira ka je sallah, dan haka kai da aka kira ka je sallar, amsawarka shine ka ce la haula wala quwwata illa billah, ka tashi ka tafi. Ba za ka zo ka kai ma ka maimaita wannan hayya ala sala din ba, saboda wannan nida'i ne, kira ne a zo a yi sallah. Malam ya ce mana fal hadithu muttafaqun alayhi alladhi ashara ilayhi al-musannif huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam idza sami'tum an-nida faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Sannan wannan hadisin na sama muttafaqun alaihi, amma shi mu'allif ɗin asalin littafin hadisin da yayi ya yi ishara zuwa gare shi ko kuma ya ambace shi shine idza sami'tum an-nida faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake ga wa sahabbansa, yake cewa in kun ji kiran sallah ku faɗi abin da ku bibiyi mai kiran sallah, ku rinka faɗan abin da yake faɗa. Wa amma al-hadith alladhi wa huwa min hadith Abi Sa'id al-Khudri, sannan kuma shi daga cikin hadithin Abi Sa'id al-Khudri aka samo shi. Wa amma al-hadith alladhi dhukira fihi al-hay'ala wa at-tafsil fa huwa min riwayat Muslim wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisin da ya zo da details ɗin yadda ya kamata a yi, bai faɗe shi a dunkule ba, ya zo da ƙayataccen bayani da isasshen bayani. To wannan hadisin an same shi ne a gurin al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim shi ya rawaito shi. Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, kuma shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza qala Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, فقال أحدكم الله أكبر، الله أكبر، ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله، قال أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال أشهد أن محمدا رسول الله، قال أشهد أن محمدا رسول الله، ثم قال حي على الصلاة، قال حي لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال حي على الفلاح، قال لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال الله أكبر، الله أكبر، قال الله أكبر، ثم قال لا إله إلا الله، قال لا إله إلا الله من قلبه دخل الجنة، ثم قال لا إله إلا الله من قلبه دخل الجنة. To a nan bambancin wannan hadisin da na sama shine cewa a nan an faɗi abin da cikakken bayani, kuma an faɗi sigar da ya kamata ka bi lokacin mai kiran sallah. Kaga an ce ma ka kwaikwayi abin da mai kiran sallah ya faɗa. To wannan bai isa ba, sai aka yi ma bayanin cewa ga fa abin da mai kiran sallah zai rinka faɗa, to kai ma ka rinka faɗar abin da mai kiran sallah yake faɗa, saboda a wani hadisin an ce hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda yake kiran, yake kwaikwayar abin da mai kiran sallah yake faɗa, to zai samu shafa'arsa a ranar alkiyama. Qawluhu idza sami'tum an-nida ay al-adhan. Abin da ake nufi da nida nan al-adhan. Asali nida shine kira. Idan zaka kira wani ka ce ya wane, to wannan shi ake nufi da nida. To amma a nan tunda aka ce abin da ake nufi da shi kiran sallah, tunda asalin kiran sallah shi ma ai nida ne, ana kiran mutane su zo su yi sallah, shine asalin ma'anar kiran sallah. Qawluhu thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah ay qala ay thumma qala al-mu'adhdhin. Qawluhu ashhadu an la ilaha illa Allah ay qala ahadukum ila akhirih. Qawluhu hayya ala salah ay halummu ilayha. Abinda ake nufi da hayya ila salah ay halummu, ay bi ma'ana hayya ala salah, bi ma'ana ku taho ku zo sallah, shine abinda ake nufi. Qawluhu hayya ala falah ay asri'u ila al-fawz wan najah, bi ma'ana ku taho ku zo sallah. Hayya ala falah bi ma'ana idan kuka taho sallar ita za ta sa mutum ya samu rabauta a duniya da lahira. Saboda menene a cikin sallah? Kusantar Allah subhanahu wa ta'ala ne, neman soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala ne, neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Idan ka samu Allah ya karɓi sallar ka, Allah zai gafarta ma duk zai gafarta ma da yawa daga cikin zunuban da kai, kuma Allah zai karɓi sallar ka, kuma za ka kasance ɗaya daga cikin bayin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Qawluhu min qalbi ay khalisan mukhlisan min qalbi, bi ma'ana idan ya faɗe ta daga cikin zuciyarsa, bi ma'ana abin da ya faɗa ake nufi lokacin da yake faɗin ta zuciyarsa ta yi imani da abin da harshensa yake ambata, to shine khalisan mukhlisan min qalbihi, ya kasance yana faɗinta kuma a daidai lokacin da zuciyarsa ta yi imani da abin da harshensa yake ambata. Wa dalla ala hadha anna al-a'mal yushtarat laha al-ikhlas wala al-amal wala al-amal wala amala biduna ikhlas, لأن الأصل في القول والفعل الإخلاص. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Wannan kuma ya nuna cewa mahimmancin ikhlasi. Daman ai da akwai sharuɗa guda biyu na karɓar ibada, wanda su ne duk ibada in za ka yi dole da wannan sharuɗan guda biyu. Sharaɗi na farko shine al-mutaba, sharaɗi na farko kan shine al-ikhlas. Abu na biyu kuma al-mutaba. Al-ikhlas shine ka tsarkake niyyar ka kai abu dan Allah, dan Allah subhanahu wataala ya sauke ma nauyin da ya dora ma na wajabta ba wannan ibada, dan ka samu yardar Allah, dan ka samu lada, dan ka zamo daga cikin waliyan Allah subhanahu wataala. Wannan ma'anonin ita zaka kudurta a zuciya, to shine abin da ake nufi da ikhlasi. Kai dan Allah, ba dan saboda ka samu yabo a gurin wani ba, ka yi kawai dan Allah subhanahu wataala, to shine kana da ikhlasi, shine kana da ikhlasi. To kuma shine abin da ake buƙata wajen ibada. Malam ya ce fal hadith al awwal amun makhsusun bi hadith Umar. A hadisi na farko wanda yake am ne, ya ƙunshi duk makamantan hadisan da suka yi magana a nan, amma kuma an yi bayaninsa a cikin hadisin Ibn Umar, hadisin Abdullah Ibn Umar da ya rawaito akan wannan matsala. Wal muradu minhu an naqula mithla ma qala ghayru hay'alatayn, fa innahu yaqulu ba'da qawlihi hayya 'ala salah wa hayya 'ala falah la hawla wa la quwwata illa billah. Wal muradu minhu annahu naqulu mithla ma qalahu ghayra الحيعلتين، فإنه يقول بعد قوله حي على الصلاة حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله. Abin da ake nufi duk abin da mai kiran sallah ya faɗa na cikin abubuwan kiran sallah shine a maimaita. Sai a gurin hay'alatain, su ne hayya ala salah, hayya ala falah, to ba za a ce hayya ala salah, hayya ala falah ba, sai dai a ce la hawla wala quwwata illa billah, saboda su ai kira ne, kai ma kiran ka ake ka zo masallaci, na haka kai ma ba za ka maimaita wannan ba, sai dai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. So a nan za mu tsaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.